Sai kuma ya ga wata gashi shi kuma ya bullo, ya yi haske da girma wanne ya ɗara na taurari. Sai ce haza rabbi, kai wannan ma dai shine ubangijin nan nawa kawai. Ya ce wannan shine ubangijina, ai ya fi taurari girma, ya fi taurari haske, shi ya fi kamata ya zama ubangijina kawai. Falamma afala, lokacin da wata shi ma ya ɓuya, ƙala sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce la'in lam yahdini rabbi, to aiko in dai Ubangiji na bai shiryar da ni ba, bai sa na fahimci cewa menene gaskiya ba, la'akunanna min alqawmi dhallin, to lalle zan wayi gari ina cikin mutanen da suke batattu. To kun ga nan ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana nuna musu cewa wato wata shi ma dai gashi da ake ganin kamar shi zai iya zama Ubangiji, to gashi shi ma ya fito ya buya duk girman shi da hasken shi, kenan shi ma bai cancanci ya zama Ubangiji ba. To yanzu abin da ya rage a sama daga cikin manyan halittu ita ce rana. Shine sai Allah ya ce
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Na'am.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Ubangiji ta'ala ya ce falamma ra'a shamsa bazighatan, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ga dare yayi, taurari sun fito sun ɓuya, wata ya fito ya ɓuya, yanzu kuma dare ya tafi, ga yini kuma yanzu ya shigo, rana ta ɓullo. Wannan ketowar ranar shine albuzug. Lokacin da ya zanto cewa rana ta keto ta ɓullo, sai Annabi Ibrahim ya ce hadha rabbi, gaskiya wannan shine ubangijina. Hadha akbar, ya ce ai wannan ma yafi girma, ya ce wannan tafi wata girma, tafi taurari girma, kuma haskenta ya ɗaran ma na taurari, ya ɗaran ma na wata, wane taurari? Saboda haka ita ce yanzu wannan rana ita ce tafi cancanta ta zama ubangijina. Falamma afalat, lokacin fa da rana ita ma aka je gabar da faduwar ta yi, ya ga tana tafiya, tana tafiya, ta je ta faɗi. Ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce ya ƙaumi, to yanzu kun ga darasin zai fito kenan. Sai ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, gaskiya ni fa na barranta daga abin da kuke hada Allah da shi na wa'innan abubuwan halittar. Saboda dukkan su yanzu Annabi Ibrahim ya gane fararrun abubuwa ne, tunda sifofin da suke ɗauke da shi sifofi ne na fararre. Shi kuma Allahn da ake bauta sifarsa ba ta da alaƙa da faruwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Wannan kirarin Allah ne da Allah ya yi wa kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya tisa mana wannan kirarin. Haka yake wa Allah kirari, ya ce ya Allah kai ne na farkon da baka da magabaci, ba wanda ya gabaci Allah, kuma kai ne na ƙarshen da babu wani sai kai, kai ne maɗaukaki wanda kake sama da komai wanda ba abin da yake samanka, kuma kai ne wanda babu abin da yake ƙasanka ya Ubangiji. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard ahata bi kulli shay'in ilma. Wannan ita ce sifar Allah wanda ya cancanci a bauta masa. To shi sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da aka zo wannan gaba ya zama taurari sun fito sun buya, wata ya fito ya buya, rana ta fito ta buya. To sai Annabi Ibrahim ya nuna musu a aikace cewa to fa bai kamata a ce sifar Allah da ake bauta ma irin wannan sifar ce da shi ba, bai kamata ba. Saboda idan ya zama cewa wannan sifar ita ce sifar Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah, Akwai masalahohi da suke da alaƙa da bayan shi da ba za su cika ba. Ba za su cika ba. Bai kamata a ce Allahn da kake bauta yana cin abinci ba, bai kamata ba. Kai ka ci abinci, Allah ya ci abinci. Bai kamata a ce Allahn da kake bauta yana gajiya ba, kai ka gaji, Allahn ka ya gaji. Bai kamata a ce Allahn da kake bauta wani abu yana iya ɓuya a gare shi ba. Bai kamata a ce Allahn da kake bauta yana bacci ba, saboda idan yayi bacci masalahohi nawa ne za su balle. Mai bacci jahili ne a lokacin da yake bacci, komai iliminsa, saboda a kan shi ana yin abubuwan da bai san abin da ake ba, balantana a nesa da shi. Mai bacci marafkani ne, shi yasa ba a cajin ɗin mai bacci. Ko ɓanna ya yi, ya ɓaran maka da wani abu da ƙafa shi yana bacci, sai dai kawai kai haƙuri, ba yadda ka iya kai shi, marafkani ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka mai bacci gajiyayye ne, nan da nan ba zai iya ɗauko wani abu ya saka a bakin shi ba yayin da yake bacci, ya tattauna ya haɗiye, ba zai iya ba. To ya kuma mai bacci zai iya wato lura da maslahar wanda baya bacci? Ta yaya zai yiwu? Shi sa kuka ji daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Da bacci, ba ma bacci ba, Allah ya ce sinatun, gyangyaɗi Ubangiji baya yi. Saboda ai idan Ubangiji ya yi gyangyaɗi an samu matsala. Numfashin mutum nawa ne zai dakata? Arzikin mutum nawa ne zai yanke? Rayuwar mutum nawa ce za ta yanke? Balantana kuma Ubangiji ta'ala ya yi bacci.
أنتم لها عاكفون.
Ubangiji ta'ala ya ce walaƙad ataina Ibrahima rushdahu. Tintini mun riga mun ba wa Annabi Ibrahima shiryarsa, mun shiryar da shi, mun nuna masa tafarkin da yake shine tafarkin gaskiya. Allah ya ce min qablu, tun kafin a zo wannan gabar. Ina fatan mun gane. Shi sa su Abdullahi, su Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri suka ce min qablu, ma'ana tun ma kafin a zo wannan gabar ta munazara, shi Annabi Ibrahim akan shirya yake. Kun ga Allah ya riga ya shirye da shi. To kun ga ba zai yiwu a ce lokacin da yake cewa wata ne Ubangiji na, rana ce Ubangiji na, taurari ne Ubangiji na, a ce ana yana neman shirya ba ne. A'a, shi a shirye yake tun kafin wannan gabar. Yana yi ne kawai a babi na an karar da mutumin da yake ba akan saiti ba. Ina fatan mun gane. Saboda Allah ya ce ataina Ibrahima rushdahu min qablu, tun kafin ma a zo wato wannan gaba ta wato cewa me, cewa za ma su yi irin wannan jayayya da shi da mutanensa. Sannan abu na gaba shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da kore masa shirka da yayi. Allah ya kore wa Annabi Ibrahim shirka. Ina fatan mun gane. Ayoyin da muka karanta ran nan, a ƙarshen su Allah ya ce mai walam yaku minal mushriki. Muka ce fassara ta daidai wacce take tafi zama daidai a nan gurin shine ka ce Annabi Ibrahim bai taɓa zama mushriki ba. Haka Allah ya faɗa, walam yaku minal mushriki. Ma'ana walam yakun minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai taɓa zama mushriki ba tunda yake bai taɓa shirka ba, bai taɓa haɗa Allah da wani ba. Gashi dai a gidan shirkar ya taso, baban shi masassaƙin gumaka ne yana saiwa, ita ce sana'ar mahaifinsa. Amma shi Allah ya kare shi, ya bashi kariya, bai taɓa yi ba, kamar dai yadda Allah ya wa jikansa Annabi Muhammad. Manzo Allah bai taɓa yi wa gunki sujada ba. Yana kallon mutanen shi suna yi, amma yana kallon cewa wannan abin da suke ba daidai suke ba, amma bai da wani dalili a lokacin da zai fito ya ce kun ga fa ba daidai kuke ba, har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa da manzo. To haka Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma a gurare da dama Allah ya ce wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai taɓa zama cikin mushrikai ba, bai taɓa kasancewa cikin waɗanda za a ce suna shirka da Allah ba, bai taɓa yi ba. To kun ga a nan gurin Allah ya kora tumfil azal a ce ma Annabi Ibrahim ya taɓa yin shirka. So ko tunda bai taɓa yin shirka ba, to yanzu ko ya fi gaban ka ce kuma wai wannan maganar da yake faɗa yana yi ne don neman gano gaskiyar shin taurari ne Allah ko Allah Ubangijin taurari ne Allah.
Yana yi ne a babi na munazara. Ina fatan mun gane. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar, su Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan da Adhbun Namir, dukkan su yayi waɗannan maganganu a ciki. Kuma sannan malamai suka ƙara cewa ku duba fa, Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan. Na'am.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ta'ala suka ce ku ƙara kallon wannan ayar. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Annabi Ibrahim bai taɓa yin addinin Yahudanci ba, bai taɓa zama ba Yahudi ba. Wala nasraniyan, haka nan bai taɓa zama Kirista ba. Walakin kana hanifan musliman. Sai dai shi Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, mai karkacewa ne daga tafarkin shirka zuwa tafarkin tauhidi tun asalinsa. Wa ma kana minal mushrikin, ko bai taɓa zama cikin mushrikai ba. To kun ga kenan ainihin Annabi Ibrahim tun tasowarsa, tun yana yaro ƙarami, Allah ya riga ya saita lissafi da ƙwaƙwalwa da tunani da hankalin Annabi Ibrahim. Yana kallon abin da mahaifinsa da gidansu da iyayensa da danginsa suke yi, ya fahimci cewa ba wannan ba ne daidai. Ya fahimci wannan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana irin wannan baiwar ba ma ga annabawa ba. Mutum nawa ne Allah yake masa irin wannan baiwar? Zai taso abin da ake a gidansu, wannan yake, sai kaga kwata-kwata hankalin shi ba a nan yake ba. Allah Ubangiji ya kautar da hankalin shi da tunanin shi, baya kan irin wa'annan abubuwan da yake gani ana yi a gidansu. Wani za ka ga gidansu masu dawa ne, 'yan tauri ne, suna irin harkar wannan gangi da waye, amma za ka ga shi hankalinsa ko a nan, ko an ba shi ma a ce ka sha wannan maganin, ba na so, ba ruwan shi, ko ba haka ba ne ba? To ashe Allah yana yin irin wannan. An fahimta ko? To haka nan malamai suka ce idan muka kalla kamar yadda ayoyi za su zo mana, ayoyin da suke nan gaba, Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان.
Allah madaukakin sarki ya ce mutanen shi sun yi ja'in ja da shi. A lokacin da suke ja'in ja da shi, me suke so su nuna mai? Cewa ya gamsu, ya yadda cewa wa'innan gumakan su ne alloli. Shi ne Annabi Ibrahim ya ce atuhajjuni fillah, yanzu sai ku riƙa ja'in ja da ni akan in yadda da gumaka su ne alloli game da Allah subhanahu wata'ala, wa qad hadani, alhali Allah ya riga ya shirye ni. Ku ne fa kuke kan ba daidai ba, amma ni ido na kar nake gani, ina kallon abin da ku ba kwa gani, ina gane abin da ba kwa ganewa. Ashe kin ga duk wannan ya nuna cewa Annabi Ibrahim, wato wannan gaba da ya lissafo ta magana cewa ya ga taurari sun fito, wata ya fito, rana ta fito, duk ya ce musu waɗannan su ne alloli na. Annabi Ibrahim bai yi a babi na neman shirya ba, a shirye yake. To ya za ka ba su amsa cewa ai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce la illam yahdini rabbi, idan Ubangiji na bai shirye da ni ba? Sai malamai suka ce wannan gabar ba tana nuna yana nufin akan bata yake ba. Ai kai kanka yanzu da kake musulmi, amma so dubu nawa kake cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da ni tafarki madaidaici? Addu'a ce. Ina fatan mun gane. Annabi Ibrahim yana addu'a ne cewa wannan tafarki na shirya da nake kai, Allah ka tabbatar da ni akai, domin idan ka ɗauke ni daga kai zan zama cikin batattu irin waɗannan mutane. Daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya koya mana, Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda suke shiryayyu, cikin waɗanda ka shiryar. Kullum kana wannan addu'ar, kullum muna yin ta. Ko yau in aka yi sallah aka yi alƙunut za a yi. Shin hakan yana nuna cewa ba akan shiriya kake ba? Hakan yana nuna cewa har yanzu neman shiriya kake, kana ganin musulunci ba shi ba ne shiriya? Ina fatan mun gane. So kaga kenan wannan babi ne na addu'a. Shine Annabi Ibrahim ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. Ina fatan mun gane. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala bayan Annabi Ibrahim Ya gama tattaunawa da mutanensa, ya kawo musu.